Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matar Uba kashi na 12. Badiya ba don taso ba ta nufi inda ta yi plugging wayarta a caji, ganin wanda ke kiranta ne yasa ta yi saurin picking call ɗin. Murya na rawa ta ce, "Assalamu alaikum." Ya amsa da wassalam. "Dr. Badiya, ya kike?" Ta amsa da lafiya lau. Ya gida? Ya amsa da lafiya lau. Lafiya ko na ga kike ta kira na? Yar karamar huci ce ta ce, "Gaskiya ba lafiya ba." Ina sauraron ki, me ya faru?" Mai da kallonta ta yi ga Asiya, sai ta yi saurin shiga ban ɗaki ta rufe ƙofar ta ciki. Cikin jin tausayi jin ta yi ta yi shiru ya ce, "Hello, kina jina kuwa?" "Eh, ina jin ka," murya ƙasa ƙasa. "Ya kuma kika yi shiru?" "I'm sorry, ba ni kaɗai bace, na ɗan keɓe ne." "Okay, ba matsala, to ya aka yi?" "Hashim, har yanzu kana fushi da ni ko?" "Look Badiya, wannan dalilin ne yasa bana ɗaga kiranki. Na faɗa miki bana so kina tunƙarata da wannan maganar. Idan baki da abin faɗi ni zan kashe wayata." "I'm sorry, dama taimako nake nema a gunka." "Taimako? Na me kenan fa?" Murmushin takaici ta yi saboda yanayin yadda yake amsa mata maganar cikin fushi, tsawa da kuma takama. Ta ce, "Akwai wata yarinya a asibitinmu. Idonta ne ya samu matsala, ana buƙatar kuɗi mai yawa, kuma marainiya ce. Aikin ma ba za a iya yi mata a ƙasar nan ba sai India. Shine nake so dan Allah inda hali ko zaka taimaka mata. Yau kimanin sati 3 kenan nake neman ka tun ciwon bai yi chronic ba, amma baka saurare ni ba." A zuciyarsa ya ce, "Allah sarki," amma a fili ya ce, "Sorry for that. Yanzu kuɗin ya kai nawa ne?" "Da dai rabin miliyan ne, amma yanzu zai kai 1.5 haka." "Kar ki damu, zan taimaka mata. A wani asibiti kike aikin?" "Doma Hospital." "Ok, tana asibitin ne?" "A'a, yanzu muna gidanmu saboda gudun kar a wulaƙanta ta a asibitin." "Kin kyauta. Yanzu abin da za a yi, mu haɗu gobe da ƙarfe 10 a asibitin." "To insha Allah, na gode sosai, Allah ya saka." "Kar ki damu. Ya sai da safe." Ta amsa da Allah ya tashe mu lafiya. Ya katse wayar yana jin wani irin yanayi a kanta wanda shi kansa bai san na menene ba. Badiya kuwa ji take so da ƙaunarsa na ƙaruwa a cikin zuciyarta, haɗe da murnar Asiya za ta samu sauƙi. Tana komawa ɗakinta da niyyar faɗa mata albishir ta tarar har ta yi bacci. Shafa kanta ta yi sannan ta gyara mata bargonta ta rufe ta jikinta da shi. Washe gari tun ƙarfe 8 Badiya ta shirya sannan ta shirya Asiya. Asiya ta ce, "Anti, ina za mu je?" Murmushi ta yi ta kama gashin kanta da ribbon. "Asiya, kin kusa samun sauƙi insha Allah." "Ban gane ba anti, baba mai gadin ya dawo ne?" "A'a, amma akwai wanda muka yi magana da shi, ya yi alƙawarin yau ɗin nan zai biya miki kuɗin aikin nan." Asiya baki har wuya, "Dan Allah anti, da gaske kike?" "Eh Asiya, da gaske nake." "Alhamdulillah, na gode maka Allah, na gode maka anti, na gode sosai. Ban san me zan ce miki ba sai dai in ce Allah ya biya ki, ya biya miki bukatunki na alkhairi." "Amin amin Asiya. To tashi mu tafi." Ta gyara mata hijab ɗinta, jikinta ta sa mata baƙar eyeglass. Ta yi kyau matuƙa kamar ba makauniya ba. Ƙarfe 9 cif suka isa asibitin. A ofis ɗinta ta ajiye ta kana ta fito don duba patient ɗinta masu matsalar irin na Asiya. Bayan ta gama ta koma ofis. Zaman ta ke da wuya ta ga kiran Hashim. Cikin sauri ta picking, bai jira ta ce komai ba ce, "Kina ina? Na shigo cikin asibitin naku." Ta ce, "Ina ofis ɗina, gani nan zuwa." "No, faɗa min inda yake kawai." "Gani nan, I'm coming." Nan ta masa kwatance sai ya katse wayar. Ƙarfe 9, okay. Asiya ta ce, "Anti, ina jin fitsari." Ta amsa da to. Da taimakonta ta shiga ban ɗaki kana ta fito tana jiranta. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ne da ita daga tunanin da ta lula. Da sauri ta buɗe ƙofar ganin muradin ranta sai da ta ji ƙirjinta ya buga. Shi ma haka Hashim ɗin ya ji gani yayi a cikin shekara 3 duk ta sauya, ta ƙara kyau kamar ba ita ba. Gyara murya ya ce, "Ina yarinyar take?" "Tana ban ɗaki. Ba za ka shigo ba ne? Da na so ganin ta ne, amma shikenan, ki zo mu je mota na baki check ko?" Ta amsa da to, bari na duba ta. "Okay, idan kun gama ina mota, ina parking space." Ta amsa da okay. Yana kai nan ya juya ya fita. Asiya shiru ta yi tana sauraron muryar kamar ta san muryar nan. Ta kira sunan Badiya amma da ke ƙofar a rufe ke shi yasa bata ji ba. Knocking ƙofar ta ce, "Asiya, kin gama ne?" Ta amsa da eh. Shigowa ta yi ta fito da ita daga ban ɗakin ta zaunar da ita ta ce, "Ɗan jira ni, ina zuwa ko?" Ta amsa da to. Bayan ta fito buɗe motar ta yi ta zauna a gaba, da sallama ta shiga ta zauna ya amsa can ciki. Kamshin turaren jikinta ne ya buga hancinsa har sai da ya koma ya ɗan kwanta. Sun daɗe haka kana ya ɗago ya kalle ta ce, "Miliyan 2 zai ishe ku?" Can ciki ta amsa da eh, zai isa. Cek ya zaro aljihun motarsa ya rubuta cek ɗin 3 miliyan ya miƙa mata. Mamaki ne ya kama ta ce, Hash.
3 mil ya yi yawa fa. Wannan ba komai ba ne Badiya, anything for you. Dagowa ta yi da sauri ta ce, "Anything for me?" Kallon ta ido cike ce, "Yes, anything for you." Maryam ta fuska ta ce, "But why? Why, Hashim? Ba za ka yafe min laifin da na yi maka ba?" Idon ta fal da kwalla. Kada kai yayi idonsa nan da nan suka yi ja, ya ce, "Ta yaya kike so na manta abin da idanuna suka gane min? Ba zan taɓa manta da wannan abun ba. Hashim, na faɗa maka, wallahi abin da kake tunani ba haka ba ne. Look Badiya, kin buƙaci kuɗi a wurina, na baki. Please get out of my car. Hash, get out." A tsawace har sai da ta tsorata, cikin sauri ta buɗe ƙofar ta fita tana share ƙwallon da suka zubo mata ido. Kai tsaye ofis ɗinta ta nufa, ta tarar da Asiya ta haɗa kai da gwiwa sai aikin kuka take. Cikin sauri ta ƙarasa inda take ta ce, "Asiya, Asiya, me ya same ki?" Cikin shekaru ta ce, "Anti, ina tausaya wa rayuwata ne, bani da kowa, bani da komai. Mutum ɗaya ne ya rage min a rayuwata da na tabbata yana nema na. Ina son ganin sa amma ban san ya ina son ganin sa amma bana so ya gani a haka. Wane ne haka? Ki faɗa min sunan shi ko zan iya nemo miki shi." Hashim Ahmad. Kwankwasa ƙofar da aka yi ne ya sa ta kasa ƙarasa maganar ta. Badiya ce ta ce, "Yes, come in." Ganin wanda ya shigo ne yasa ta yi saurin miƙewa. Gyaran murya ya ce, "Kin manta wayarki a motata." Yana maganar ya haɗe da miƙa mata. Har ya juya zai fita ta ce, "Hash, ga nan yarinyar da za a yi wa surgery ɗin." A hankali ya juya, ganin wacce idonsa ke nuna masa ya sa ya yi suman tsaye. Badiya ta ce, "Sunanta Asiya." Ganin baya jin maganar da take ne ta ce, "Hashim." A razane Asiya ta tashi ta tsaya. Badiya banda kallon su ba abin da take, baki na rawa Asiya ta ce, "Hashim? Anti, wani Hashim kike magana akai?" Ta karasa magana tana kuka. Badiya ta riƙe ta ta maida ita ta zauna ta ce, "Asiya, lafiyanki kuwa?" Asiya kasa ba ta amsa ta tana ta kuka. Badiya kallon Hashim ɗin ta yi cikin rawar murya ta ce, "Ka santa ne?" Amma bai ba ta amsa ba. Tashi ta tana ɗan taɓa ta, tana ɗan taɓa shi a kafaɗa, ya ɗan zabura ya ce, "Hashim, ya ina magana ka min shiru?" Kaɗa kai ya ce, "Ba komai." Shi duk a tunaninsa Asiya gizo take masa. Kukan da ya ji ne yasa ya maida hankalinsa a gunta. Sa hannu ya a fuskar sa ya goge idanunsa, ya ƙara kallon inda Asiya take. Cikin murya mai sanyi ya kira sunanta, "Asiya." Tana jin hakan ta fashe da kukan farin ciki. Da sauri ya nufi inda take ta durƙusa, ya durƙusa a gabanta ya ce, "Asiya, ke ce?" Fashewa ta da kuka ta ce, "Ya Hashim." Riƙo hannayenta yayi ya haɗa da nasa, ya sumbaci hannunta, ya sumbaci hannunta ya fiya irga, kuma cikin sauri yake hakan. Ya ce, "Asiya, ina kika shiga? Waye miki haka?" Nan ta buɗe sabon babin kuka. Kuka take sosai, kuka mai taɓa ran mai sauraro. Rungumar ta yi sam a jikinsa yana ɗan bubbuga bayanta kamar wata yar bebi. Sun daɗe haka bata daina kuka ba, shi ma kuma bai sake ta ba. Nutsuwa ne ya zo mata a lokaci guda, ta tana cewa tana tare da rabin ranta. Ƙara shigewa ta yi jikinsa tana shishshekar kuka, sai da ya tabbata hankalinta ya kwanta kana ya sake ta. Ya riƙo hannayenta ya ce, "Asiya, ina sauraron ki, don Allah ki faɗa min me ya same ki, waye miki haka?" Cikin kuka ta kwashe dukkanin abin da ya faru ta faɗa masa. Huciye ya fara rarrashin ta yana mata nasiha yayin da zuciyarsa yana shirin ɗaukan fansa ne. Badiya ta ƙarasa inda suke ta ce, "Don Allah ki faɗa min wai me yake faruwa ne a nan? Hashim, dama ka san Asiya ne?" Kallon ta kawai bai ce mata komai ba. Asiya da farin ciki ya riga ya mamaye ta tace, "Anti, shine Hashim da muke maganar sa ɗazu." A zabure ta miƙe ta ce, "Hashim? Kina nufin shine masoyin naki?" "Eh anti, akwai matsala ne?" Cikin rawar murya ta ce, "A'a, ba komai, ba komai, kawai dai shine wanda ya biya miki kuɗin surgery da za a miki." Murmushi ta ce, "Allah sarki, na gode sosai ya Hashim, Allah ya saka." Ya amsa da amin. Babu wanda ya sake cewa komai. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ne yasa Badiya ta yi saurin share hawayenta da ke fuskar ta ce, "Come in." Ba mu gadi ne a gaba, abban Yasmin na biye da shi. Mamaki ne rufe Badiya, cikin rawar murya ta ce, "Baba, baba, kai ne?" "Asiya, ga nan baba." Asiya cikin sauri ta cire hannunta a jikin na Hashim ta fara lalube tana ambaton sunansa. Cikin sauri ya karasa inda take ya ce, "Na'am Asiya, gani nan." Yana magana ya riko hannunta, ta fashe da kuka tace, "Baba, ina ka shiga ka bar ni kaɗai?" Kada kai ya ce, "Gani nan na dawo, ban bar ki ba. To amma mun daɗe muna neman ka da Anti Badiya amma ba mu gan ka ba." "Ba ni da lafiya ne Asiya. Yanzu alhamdulillah na ji sauƙi sosai." Ta ce, "To Allah ya sa ka fara." Ya duk suka ansa da amin. "Baba, ka je gun Anti Rukayya kuwa?" Huce ya ce, "Eh, na je, alhamdulillah. Ka same ta kuwa?" "A'a, ban same ta ba." Asiya nan da nan ta fara'ar da ke fuskar ta ya gushe. Murmushi baba ya daura da faɗin, "Amma da na je ta ba wa mai gadin ta sako A baki. A faɗinta ta ce ta san zaki zo neman ta. Murmushi ta yi ta ce, wani saƙo ta bani? Iska mai zafi ya hura kana ce, ki haƙuri Asiya, mota ce ta buge ni a wannan ranar kuma wasiƙar na hannuna a wannan lokacin. Tun daga lokacin ban san inda nake ba sai shekaran jiya na farfaɗo. Ba komai baba, tunda kana nan lafiya ai shi yafi komai muhimmanci a yanzu. Abban Yasmin a karo na farko yayi magana ya ce, wasikar da kake magana a kai ɗazun nan na ɗauko shi a mota da niyyar zan baka, amma bara na kira ta ta kawo maka, matata ta kawo mu ga ko shi ɗin ne. Yana magana ya zaro waya ya kira, tana picking ya ce, ɗan kawo mun envelope ɗin nan a mana office ɗin Dr. Badiya. Ba ɓata lokaci ta ƙaraso da ke bai da wani nisa, da salama ta shiga ta miƙa masa. Ganin Asiya ta kama baki ta ambaci sunanta, Asiya ke ce? Ta amsa da eh. Amma please wace ce? Murmushin gefen baki ta yi ta ce, haba Asiya, har kin manta ni? Dr. Badiya ta ce, ai ta makance ba ta gani. Eh na sani, abu mai gadi ya faɗa min, na ɗauka za ta ɗauki muryata ne. Murmushi Asiya ta ce, anti Nana ko ba maman Yasmin ba ce? Ita ma murmushi ta ce, eh ni ce. Ai ba zan taɓa manta da ke ba anti Nana, ba zan taɓa manta ki da mumina ba. Nana har ƙasa ta durƙusa ta ce, na san ba kya gani na yanzu. Haka a gwiwowina nake Asiya, na cutar da ke, na biye wa son zuciyata, amma wallahi yanzu na tuba. Nanar da kika sani ba Nanar da kika sani ba ce a yanzu. Haka na manta ranar da na ga Baraka a cikin idona. Dan Allah na roƙe ki ki yafe min, kuma a shirye nake na taimaka miki wajen ganin kin ɗau fansar abin da Baraka ta miki. Na yafe miki anti Nana har cikin zuciyata, dama can ban kullace ki da komai ba. To na gode Asiya. Tashi ta yi ta miƙa wa baba mai gadi wasiƙan nan. Ya gani ya ce, tabbas shi ne wasiƙar ne, don ga sunanta a jikin. Yana nuna wa abban Yasmin, shi duk daɗewar wasiƙan a gunsa bai san akwai suna a kai ba. Miƙawa wa Asiyar su wasiƙar ya ce, Asiya ga wasiƙar nan. Murmushi ta yi ta ce, baba da wani idon zan karanta? Kawai ka karanta min na ji. To ban da ke da abinki Asiya, ai ni ban iya karatu ba. Sunanki ma da na ce wanda ya bani wasiƙar ne ya ce min ga sunanki a rubuce. Duk suka yi dariya ya ce, to ai gaskiya ne, yanzu ke gashi ki karanta mana. Yana miƙa wa Dr. Badiya, hannu biyu ta sa ta karɓa cikin girmamawa. Karanta saƙon ta fara yi kamar haka: Assalamu alaiki Asiya, da fatan kina lafiya. Ki haƙuri Asiya da irin halin da kika tsinci kanki. Ko kaɗan bana jin daɗin abin da ke fara da ku. Tun bayan mutuwar Anisa da mahaifinku Baraka take yin abin da ta ga dama, har gidana ta zo ta ci mutuncina da namijina. Abin bai min daɗi ba sam. Har ta yi ikirarin za ta kashe ni idan na kuskura na tako inda kuke. Shine dalilin da yasa na daina zuwa inda kike. Baraka ba ta da imani, ba ta tsoron Allah Asiya. Ina ji ina gani ta watsa wa ‘yar uwata Maryam mahaifiyar Asiya guba a cikin abincinta, amma na kasa faɗa wa kowa a wannan lokacin. Mata yi min barazanar za ta kashe ku, sannan ni ma ta kashe ni idan na kuskura na faɗa wa kowa maganar nan. Wannan shine dalilin da yasa ban faɗa wa kowa ba. A duk lokacin da saƙon nan ya iso ki gare ki, ga nan namba ta, ki kira ni don Allah, ina nan ina zaman jiran ki. Sannan akwai flash drive da na ajiye miki cikin envelope ɗin bidiyo. Bidiyo ne lokacin da Baraka ta sawa mahaifiyarki guba, sannan akwai recording da na lokacin da take mun barazana. Taki a kullum Ruƙayya. Asiya fashewa ta yi da kuka a yayin da Badiya ta sa hannu ta ciro flash ɗin. Hashim ne ya ce, alhamdulillah, Allah ya kawo ƙarshen azzalumar nan. Yanzu nan zan shigar da ƙarar ta kotu ba sai an jima ba. Ya zaro wayarsa da niyyar kira. Abban Yasmin ya ce, dakata dakata bawan Allah. Wannan ba abin gaggawa ba ne, Baraka shu'uma ce, dole mu bi ta a hankali. Ba abin mamaki ba ne ta kashe mu duka ko kuma ta haukatar da mu. Mai da kallon sai ga Badiya ya ce, ba ni flash ɗin nan. Ba musu ta miƙa masa, ya ɗaura da faɗin, wannan zan kai wa abokina babban lauya ne Barista Nabilu Nusa, na san kun san shi tunda shi ba ɓoyayye ba ne a garin Gombe. Hashim ya ce, ni a gani na tunda an samu wannan opportunity ɗin kar mu yi wasa da shi, gara a kama ta kawai a mata hukuncin da ya dace da ita. Baba ya ce, Hashim ina ga maganar officer na kan hanya, ka san shi ma jami'i ne, mu bar maganar nan a hannunsa kawai. Abban Yasmin ya ce, haka ne Malam Hashim, yanzu ma mai da hankalinmu wurin ganin yarinyar ta samu lafiya. Haka ne yallaɓai, goben nan zan kai ta Ingila, zan kai ta India da kaina. Yanzu ma abin da zai hana ba za mu tafi yau ba saboda bata da passport, amma yanzu nan zan haɗa mata komai. Yana kai nan ya isa ya kai ya fice. Badiya kanta ne ya ɗaure ganin yadda Hashim ya rikice, yana son ɗaukar fansar abin da aka yi mata. Duk yadda aka yi soyayyar yarinyar nan ta kai ƙololuwa a zuciyarsa. Ba zan taɓa bari yarinyar ta ƙwace min masoyi ba. Shin menene tsakanin Hashim da Badiya? Harvard University, United States of America yana ɗaya daga cikin manyan universities a United States. A nan courses da Da dama both art and ana courses da dama both art and science a nan. Zaune take a kan stairs, jikinta sanye yake da atamfa kalar coffee brown, an masa design da milk color, an yi masa ɗinkin girma. Crystal stones aka zuba a gaban rigar daga sama har ƙasa. Kanta kuwa ɗaurin Aisha Buhari ta yi, ana iya ganin bakin gashinta a waje. Rolling ta yi da karamar gyale milk, haka ma takalminta da ke kafarta. Hannunta riƙe yake da littafi, da alamun karatu take, ganin yadda ta maida dukkanin hankalinta a kai. Da sallama ya karasa inda take, ya zauna a gefenta. A hankali ta ɗago kanta ta kalle shi, murmushi ta yi wanda ya bayyana dimple ɗin da ke fuskarta. Rufe littafin ta yi tana kallon sa ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ce, "Angel, dama a nan kike? Tun ɗazu nake ta neman ki." "Eh wallahi, ina nan ina ɗan duba practical ɗin da muka yi ne ɗazu." Shine aka ce ki manta da mijinki? Wace irin mata ce haka da bata damu da mijinta ba?" Haɗa hannunta ta yi wuri guda da alamun ba da haƙuri ta ce, "Tuba nake, ranka shi daɗe." Daga kafaɗa yana kwaikwayon muryarta. "A'a, ni kan ban haƙura ba." Dariya ta shiga yi sosai tana faɗin, "Na faɗa maka ka daina kwaikwayo na, sai ka zama kamar mace, dama kamanninka na mata ne." La ni ɗin kike cewa mace?" Ya kai hannu zai rankwashe ta, ta watsar da littattafan da ke hannunta da gudu. Tashi ya yi bayan ta, sai guje-guje suke a cikin makarantar yan cikin makarantar, inda sabo sun saba ganin wannan masoyan, wato Hashim da Badiya. Soyayyarsu ta kai son so sun zama abin kwatance, hakan yasa wasu ke kiransu Romeo and Juliet. Karatunsu suke sosai, soyayyarsu bata hana su karatu ba, duk da already an musu baiko. Hashim na karanta business yayin da ita kuma take karanta ophthalmology, likitan ido kenan. Shekarun su 5 kenan suna soyayya, ba su samun saɓani. Idan ko kaga sun yi faɗa, to kishin Hashim ne sila. Akwai wani coursemate ɗin Badiya mai suna Amar Khan. Ba Indiya ne, yana matuƙar ƙaunar Badiya, amma ganin yadda take son Hashim yasa ya haƙura da ita. Idan kaga ya mata magana, to magana ce da ta shafi karatu. Uwa uba yana bala'in tsoron Hashim, ba zai taɓa manta dukan da Hashim ya masa ba, har sai da ya kwana a sume a school clinic. Yau suke celebration na gama makaranta, kowanne department da inda suke nasu. Bayan sun gama aka haɗa general party, dukkanin su graduation student na kowane department. Badiya tun jiya take roƙon Hashim akan su je, amma ya ƙi. "Hash, please mu je mana, kaga jiya aka yi departmental celebration amma baka je ba. Yau general ne, dan Allah kar ka ce ba za ka je ba." Rai a ɗan ɓace ce, "I have told you ba zan je ba, ba zan je ba. Ana dole ne? Idan kina son zuwa ki je mana, ban hana ki ba, amma ni ba zan je ba." Rai a ɓace ta fice daga cafeteria ɗin. Hashim ko a jikinsa, komawa ya ɗakin sa ya kwanta abinsa. To masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like, mu haɗu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.